Kuma su irin wa'annan matsalolin ma duk inda aka ci gaba dama kotu ne take magana a kansu. Mu ne nan kawai tun da sha'ar gwamnatin ba damuwa ta da abubuwa na addini, kowa yake yin abin da ya ga dama. Amma irin wa'annan rikita-rikitan na aure, ka je kotu a maka tambayoyi, a yi zube ban ƙwaryata, a yi duk abin da za a yi, ita kotu kawai a ƙarshen hukunci za ta yi. To amma mu nan fatawa ne, fatawa na gaya ma baka ta kama hankalinka ba, ka tafi ka je wajen wancan, shi kuma ya gaya ma, ai kanka ya ta buguwa. Ƙarshe kawai in ka gama walagigin sai ka gama yayi daidai da son zuciyarka. Shikenan sai mutum ya ɗauki son zuciyarsa kawai ya bi. Yanzu kuma galibin abin da yake faruwa kenan. Nawa ne ma wanda yanzu wani ya san ma saki uku yayi, amma kuma haka zai ƙeƙasa ƙasa, wani ma ya ce ai ɓacin rai ne bai sanya. Akwai wanda fa ya saki matarsa, ya saki matarsa, to kuma dama akwai saki ya kai uku ma a kanta, amma ya yi rintan ɗaya ce wannan ɗayan ƙarya take masa. A haka aka samu aka lallaba aka zo ana cikin hakan kuma sai mata saki, ya sake ta. Billahi lazi ya rikice, ya dinga kuka, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Daga ƙarshe kawai iya abin da zai sai ce wai shi wallahi bai sake ta ba, ƙarya take. Aka zo ya tada rigima, ya ce nan duniya bai sake ta ba. Aka dinga rigima fa. A ƙarshe dai aka je ya ce shi a shirye yake. Aka ce zai iya rantsewa da ƙur'ani, ya ce eh zai iya. Wallahi ya zo aka ba shi ƙur'ani, ya yi alola, ya rantse cewa wallahi tallahi bai sake ta ba. Aka ce to tun da har ya rantse da ƙur'ani ya ce bai sake ta ba, shikenan. Suka koma, kuma da suka koma ko wata biyu ba su wuce ba, kuma ya ƙara sakinta. Wallahi tallahi ko wata biyu ba su wuce ba, kaga rantsuwar ta ci shi kenan. Ya ƙara sakinta. Kuma nan kuma ya dawo yana kuma tambaya, to ba ko wani sadaka ne da ake yi? Ka san akwai wanda shi yanda yake ga hukuncin duniya za a iya kawai lauyoyi su haɗu su rufe kansu a ɗaki su ƙirƙiri wani abu a canja a samu mafita, to sai su ɗauka na Allah ba wannan. Ba wani abu da za a iya yi, ko wani adadin wasu shanu wai a yanka su, ko wasu raguna a yanka, ko abin nan yanda za a yi dai a samu a yi wani tallafi ko taimako, a ce kawai shikenan an gyara abin, aka je a yi ya ta auri wani. Shi kuma wannan ne tashi hankalinsa. Shi wannan ne tashi hankalinsa. Ya rikice yanda baka tunani wallahi. Yana ta neman wai hanyar da za a yi, hanyar da za a yi a gyara wannan auren. To irin wannan ne aka sami irin hallakakkun malaman nan, tunda mai kuɗi ne ya nuna za a yi wani abu. Eh, sai ya ce to ya kawo hadaya. Wala ana yi. Sai a ce za a yanka kaza, a yi mai a mai lissafi mai kyau, ya haɗo kuɗi ya kawo su cinye su ce an mayar masa matarsa. Shi yasa sai ka ji an ce ai an ce akwai wani malami yana wata addu'a yana gyara wannan saki uku ɗin, wallahi. Kuma in aka samu irin wanda idan su ya rufe a san zuciya sai su yadda. Kuma yanzu mutane sun kai wani matsayi na jahiltar addini. Yau da za a samu wani shaƙi ya bayyana ya ce ai ya gano wani karatu za a gyara, ya ce ai duk malaman nan ma jahilai ne, wallahi tallahi za a samu masu binsa. Shi kuma wani yanzu ne ya samu malami.